Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 14. To ina ya tafi? Ba ni jakata na yi masa waya. Kafin Jamilar ta ce wani abu ta ba wa kanta amsa. Subhanallah, ai jakar tana cikin motar. Kai amma ko idan wani wajen ya tafi sai na gaya wa ubansa, wallahi sai ran shi ya ɓaci. Suka koma rumfar da marasa lafiya ke zama suka zauna. Sai faman tsaki kawai take yi ta runguma Hanan, ga shi ɗayan zanin goyon nasu yana cikin jakarta balle ta goya ta. Sun kai wajen minti 30 suna zaune babu alamar shi. Ta matsa ta tambayi wacce take kusa da su, "Baiwar Allah, ƙarfe nawa ne don Allah?" Ta ce 11 saura minti 2. Ta juya ta sake yin tsaki, wani malolo ya tokaro mata maƙogwaro. Da ta tuna hatta ruwan su Hanan yana cikin jakar da ta bari a motar. Don ma dai suna shan nono. Gaba ɗaya ranta ya gama ɓaci, ba ta taɓa sanin Madin zai iya karya dokar ubansa ba sai yau. Sai da ta tambayi mutum biyu a na ukun sannan ta samu aron waya da yake ta haddace lambar Abban. Nan da nan ta kirawo shi. Yana ɗauka bayan ya gane muryarta ya ce, "Wayar wa kike kirana da ita, ina taki wayar?" Ta ce tana mota, mun shiga a yi wa yara allura muka fito ba mu ga Madin ba, mun fi awa ɗaya a nan ba shi ba alamarsa. To ai yanzu haka waje ya canza, don kuwa ba ya nan kuma Momi ma ta yi fitarta, kin ga kuwa yana nan inda kuke. Zuciyarta har tafasa take yi, ta daure ta haɗiye malolon da ya tokare mata maƙogwaro ta ce, "Ban haddace lambarsa ba ai." Ya ce, "Oh, ashe fa ba kya tare da wayarki, bari na kira shi, ki tsaya a inda ya ajiye ki zan ce masa ya koma ya same ki a nan." Suka ajiye waya, mai waya ta karɓi wayarta ta wuce. Tana gyara zamanta Hanan ta tashi da kukanta ta sa mata nono ta sha. Sai waige-waige take yi ta ga ta inda zai ɓullo amma shiru. Minti 15 suka ƙara wucewa shiru, ta fara gajiya don haka ta sake roƙar wata mata ta ba ta aron waya ta sake kiran Abban. Yana amsawa ya ce, "Ba ku gan shi ba?" Ta ce, "Eh mana." Ya ce, "To ina ya tafi? Ina ta kiran wayarsa layukan duk a kashe." Ta ce, "To yanzu ya za mu yi don ba ni da ko sisi balle mu hau taksi, ga shi daidai da ruwan shan su Hanan yana cikin jakar tawa." Ya yi tsaki, "Yanzu sai kun taso ni kenan, kuma ga shi ina da baƙi a nan, kuma Lalo ba ya nan. Bari in zo insha Allah nan da minti 30 zan zo ko Madin, zan ci gaba da trying ɗin shi." Suna nan zaune suke ta gaji ga shi Baffa ya yi kashi a jikinsa yana ta rigima. Saboda shi da zarar jikin shi ya jiƙe ba zama sai an cire masa. Suka yi ta karɓa-karɓa ita da Jamila suna jijjigensa. Ta san ma ta riga ta yi missing test sai dai kawai ta fara tunanin yadda za ta yi ta je ta tsara malamin ya yi mata make-up. Ba ta ma da tabbas ɗin zai saurare ta don ba ya raga wa ɗalibai ko ɗaya. Ta tsayar da wata ta sake arar waya, tana dubawa ta ga ƙarfe 1. Ranta ya ƙara ɓaci, wato Abban ma shirga su ya yi. Ta sake kiran shi da wayar matar, yana jin muryarta ya ce, "Subhanallah, ai na manta da ku, na gaya miki aiki ya yi mana yawa. Yanzu zan taho, ku jira ni." Ba za ta iya cewa komai ba don haka ta katse wayar ta miƙa wa mai ita suka sake zama. Sai da Abban ya kwashe wajen minti 20 sannan ya iso. Tun da suka shiga motar ba ta ce masa komai ba, shi ma kuma da ya ga tana ta cika tana batsewa ya kau da kansa. Tuƙi kawai yake yi, kafin su isa gida ya kirawo Salim yana tambayar sa Madu, ya ce shi ma tun safe ba su sake haɗuwa ba. Ya kira Momi ita ma ta ce ba ta san inda yake ba. Duk da ta kirawo lambar shi a kashe amma tana ji a jikinta lafiya ƙalau yake duk inda ya shiga. Ta san dai tsiyar Madu da taurin kansa, in yana fitinar shi ba ya shakkar kowa. Yana sauke su ya juya ya tafi kasuwa suka shiga gidan. Haka ta ce wa Jamila ta dafa musu indomi sannan ta je gidansu ta ɗauko mata Nawwara da Ummi. Ita kuma ta shiga ɗaki shirya yaran. Har dare ba a samu layin Madu ba, don haka da magariba Abban ya dawo gida. Wajen Sauda ya fara shiga tunda ita ce da girki. Tun da ya shiga kuwa take ta masifa an yi mata wulaƙanci ga shi ya sa ta yi missing test har da kukanta. Na ce ki bari ya dawo mu ji, yaron da ba a san ma lafiya yake ko ba lafiya ba, tunda bai saba kashe waya ba ko cikin dare. Wallahi babu abin da ya same shi, ya dai yanda uwarshi ta sa shi. Ya yarda ni a asibiti ni da yarana ya dawo ya kai ta unguwa, kuma ya kashe waya. Motar nan ba ta fi ƙarfinka ba, kuma tuntuni nake gaya maka ka siya min ko don na huta hawa motar haya da yara amma ka ƙi. Ka gwammace kullum ka dinga tura ni inda za a yi min wulaƙanci. Ya ce, ke wa ya gaya miki haka aka yi?
In dai mota ce kuma na gaya miki ba zan ba ki mota ba, ba na ra'ayin in ba wa mace mota, amma duk inda za ki je zan sa a kai ki. To in ba haka ba ne yaya ne? Kawai sun raina ni, shi da 'yan uwan shi, kuma ai dama suka samu. Duk abin da ka ce su yi min ma ai sai uwarsu ta ga dama. Haka ta sa shi a gaba tana mita har sai da ya gaji ya fice ya bar mata wajen. Yana fitowa ya tsaya a bakin gate ya tambayi Malam Bala ya ce, yau ko Madu ya dawo gidan nan? Bala ya ce, uban ɗakina bai dawo ba ranka ya daɗe, ai tun da ya fita da uwar biyu har yanzu bai dawo ba, lafiya dai ko ranka ya daɗe? Ya ce, a'a ba komai. A falon Momi ya zauna ya kirawo su Salim, ita ma Momi ta zauna ana tunanin ta inda za a fara neman sa. Kawai suka ji Bala mai gadi yana buɗe masa gate yana faɗin, sannu da zuwa uban ɗakina. Su Salim ne suka fito kafin ya gama fakin suka taro shi. Yanda suke tafiya a sanyaye suna kallon shi ya sa ya ce, me haka ne kuke kallo na kamar wani baƙon ɓarawo? Salim ya ce, ka san ko tun yaushe Abba yake neman ka, kai ko don Allah ina ka shiga? Ya ce, to ba ga ni ba. Auta ya ce, tab yau za ka sha faɗa. Ya talle masa ƙeya ya ce, da kai za mu raba faɗan ai. Da sallama suka shiga falon gaba ɗayansu, kafin su ce komai Momi ta ce, kai ko Madu ina ka shiga ake ta neman ka, wayarka a kashe tun safe? Ya ce, um. Kafin ya ƙarasa Abban ya daka masa tsawa ya ce, ina ka shiga tun safe ka bar mutane a asibiti? Ya ce, Abba gidan wani abokina na shiga nan Nasarawa GRA na ba shi hand out ɗin shi ko minti 15 ban yi ba na dawo ba sa nan. Sai na zata sun tafi, don haka na wuce wajen Adil muka yi karatun test. Daga Abban har Momi babu wanda ya kama zancen, don haka Abban ya ce, wayarka kuma me ya kashe maka ita? Ya ce, in dama Abba kwana biyu haka take, in na ajiye ta sai ta kashe kanta, sai dai na sake kunnawa, ina ga shi ya sa aka rasa ni. Kuma yanzu daga ina kake? Daga wajen Adil ɗin nake. Takaici ya kama Abban ya ma rasa mai zai ce wa Madin, yake tsugunne a gabansu. Yana ta wasu mazurai kamar shi aka yi wa laifi. Ya nuna shi da yatsa ya ce, kada ka sake yi min irin wannan, ka ji na gaya maka. Ya sunkuyar da kai ya ce, to Abba insha Allah ba zan sake ba. Ko kallon shi bai sake yi ba ya tashi ya shige ɗakin shi, ita ma Momi ta tashi za ta shige ɗaki ya ce, Momi. Ta juyo a fusace ta ce, me za ka ce min? Tun safe ana ta neman ka, don rashin mutunci ka ajiye matar ubanka a asibiti ka yi tafiyarka. Ka kashe waya ba tare da wani bayani ba, baka kyauta ba wallahi. Ya ce, don Allah Momi ki yi haƙuri ba zan sake ba wallahi. Ta dube shi ya kalar tausayi takaici ya kama ta, ya iya yin laifi da gangan kuma ga shi da saurin ba da haƙuri. Don haka shi ba ya ma bari a yi fushi da shi, ta nuna shi da yatsa ta ce, ka ma sake don ubanka ka ga yadda zan yi da kai a gidan nan. Ya ƙara sunkuyar da kai har ta juya za ta wuce ta tsaya ta ce, kuma da safe ka same ta ka ba ta haƙuri ka yi mata bayanin abin da ya faru. Ya ce, to Momi kin haƙura? Hararar shi kawai ta yi ta wuce ɗakinta. Tun da Abban ya shiga ɗaki yake jira ta biyo shi ta ba shi haƙuri amma ya ji shiru. Ita kuwa da ta shiga nata ɗakin sai ta hau shirin bacci tunda ba ita ce da girki ba. Da ya gaji da jira ba ta biyo shi ba ga shi yana so ya wuce inda zai kwana sai shi ya biyo ta. A kan dadduma ya same ta ta idar da shafa'i da wuturi, a tsaye ya tsaya a kanta ya fara faɗa. Ba na son irin wannan, na aiki yaro kin sa ya baro su don ya zo ya kai ki anguwa. Da mamaki ta dube shi tana nan daga zaune da carbi a hannunta ta ce, ni kuma? Saboda me zan yi haka? Mun gama magana da kai na gaya maka da Salma muka tafi muka dawo. To in ba ke ya dawo kaiwa ba ina ya tafi? Allurar da ta ce ba su yi minti 30 ba ma an gama. Ta taɓa baki ta ce, ai da yake mai gaskiya ta yi magana zancenta ne abin yarda ba nawa ba. Ita ka yarda da ta ce kafin minti 30 sun fito, amma ni da ban fita ba sai da na nemi izininka na gaya maka da wadda za mu tafi, ba ka yarda ba. Ka zo kana tuhumata. To me zan ce? Ai duk yadda ka gaya maka gaskiya, ni ko na buɗe baki ma ƙarya zan yi maka. Takaici ya sa ya kasa magana, yayin da ita kuma ta kawar da kanta gefe ba ta ko son kallonsa. Ya buɗe baki muryarsa da alamun ya sauko daga fushin ya ce, kada ki fassara min magana ba daidai ba Rabi. Kin san ba haka ba ne, amma dole na bincika dalilin da ya sa yaron nan ya yi haka. Inda ta kawar da kanta ko sake kallon inda yake ba ta yi ba, har ya gaji da tsayuwa ya juya ya fice. Ko da ya koma wajen Sauda ma haka ta kwana mita, duk da ya gaya mata ya ɗau mataki. Ita mataki ɗaya take son ya ɗauka ya siyo mata mota kuma ya ƙi.
Ta yarda za ta auri Baba Ƙarami domin shi ɗin ma ba shi da makusa. Amma har yanzu zuciyarta na son Ahmad. Ko bai kula ta ba, in dai ta gan shi to ranar walwala za ta wuni. Tana sa ran in dai Baba ya fara nuna mata soyayya za ta iya haƙura da Ahmad ɗin tunda daman babu wanda ya san tana yi. Tana kwance a ɗaki tana karatu ta jiyo muryar shi a falo. Tun jiya ya zo weekend daga Kaduna, sun haɗu har ma ta yi masa sannu da zuwa. Yanda ya saba haka ya amsa mata ba tare da ya kalle ta ba. Yanzu da take jiyo muryar shi gaba ɗaya hankalinta yana wajen shi. Tana sha'awar a ce yadda yake hira da dariya da Auta ita ma ya dinga yi mata haka. Amma ya ƙi. Ji take kamar ta tashi ta fito ta taya shi hirar, amma ta san da ta saka baki a zancen shi zai gwale ta, ko ma ya bar mata wajen. A hankali ta tashi ta leƙa ta hudar makulli ta hango shi yana ta murmushi. Don har gani ta kamar sai da ya kalle ta ya murmushin. Ta juya wa ƙofar baya ta tsaya a jikinta tana murmushi kamar wadda take a gaban shi. Kafin ta yi wani tunani ta wuce ta buɗe wardrobe ta ɗauko ledar da ta ajiye kwallinta da turare ta saka kwallin a idonta. Ta murza sosai don ta tabbatar ya shiga sosai. Ta buɗe kwalbar ta lakwato ɗigo ɗaya da ƙyar ta shafa a jikin hijabinta da niyyar in ta zo kusa da shi sai ta hura masa iskar hijabin. Ta buɗe ƙofar da ɗan ƙarfi don ta janyo hankalin shi, ta fito tana satar kallon shi. Ta wuce su ta shiga kicin, ta tsaya a tsakiyar kicin ɗin ba tare da ta san me za ta yi ba. A hankali dabara ta faɗo mata, ta samu kofi ta haɗa shayi ta fito tana yauƙi. Sai da ta zo dab da su ta yi kamar ta turguɗe, kofin ya ɗan yi tangal-tangal shayin ya ɗan zuba a ƙafarta. Ta yi ‘yar ƙara "Wayyo!" Duk suka bar abin da suke suka kalle ta. Ahmad ɗin shi kaɗai ne ya yi jinkirin kallonta yana ƙoƙarin jona wayarshi a kwamfuta ɗin da take gabansu. Mai ya faru? Khalifa ya tambaya. Tana ɗago ido za ta ba shi amsa, Salim ya tuntsire da dariya ya tari numfashinsa ya ce, "Me haka kamar an yi ɓarin kwalli a idonki?" Ta sunkuyar da idonta tana kallon ƙasa, yayin da a daidai lokacin Ahmad ya ɗago ya dube ta don ya ga kwallin. Amma ta riga ta sunkuyar da kai. Auta ne ya ƙasa da murya yana maƙala dariya ya ce, "Zulai sunan wata." Hararar shi Ahmad ya yayin da ita kuma Zulaiha ta yi sauri ta shige ɗaki ta bar musu wajen. Tana shiga ta wuce kan madubi ta ajiye shayin nata, wanda dama babu suga a ciki. Ta juyo za ta faɗa kan gado hijabin jikinta ya janyo kwalbar da kwallin duka suka faɗi gaban madubin. Kwalbar turaren tana dukar tayis ɗin ta fashe. Tsayawa kawai ta yi tana kallon fasassun kwalaben suna sheƙi. Nan da nan hawayen takaici ya wanke mata fuska ta faɗa kan gadon ta fashe da kukan takaici. Yanzu me za ta ce wa Umma, wanda ma ya kamata ta yi wa amfani da kayan bai zo ba. Ga shi har ta fasa turaren da dama ta san sai ta yi da gaske za ta samu na shafawa idan ya zo. Yanzu ya za ta yi da Ummanta? Ta riga ta yi mata alƙawarin za ta yi yadda ta ce, amma ga shi ta yi shirme. Sai da ta gama kukanta ta tashi ta wanko fuskarta tana fitowa ta ga banɗakin. Ta kula da ɗan wani baƙin gari kamar an barbaɗa shi a gaban madubin. Ko da ta tsaya ta duba kwallinta ne ya barbaɗe a ƙasa lokacin da kwalbar turaren ta fashe. Ta ƙara ɗora hannu a ka tana jijjigawa. Tabbas za su yi rigima da Umma don ta jinjina kuɗin da ta kashe kafin a yi wannan aikin. Haka ta gama baƙin cikinta ta zuba wa sarautar Allah ido. Addu'a kawai take yi Allah ya sa kada ta yi ba wan ba ƙanin. Babu wanda ya sanar wa zuwan shi kawai sai ganin shi suka yi motar da ta sako kai cikin gidan bayan magariba. Ba su san ta ba, don haka sun zata Abba ne ya zo da wani. Ƙirar Honda ce mai ruwan gold. Kafin ya gama shigowa gidan surutun Bala mai gadi ya tabbatar musu cewa Baba Ƙarami ne. Nan da nan Auta da Khalifa suka sheƙo da gudu suna masa oyoyo. Bayan ya gaisa da Momi take tambayar shi, "Motar wa ka aro daga Abujar?" Murmushi yake ta famar yi ya ce, "Momi tawa ce siya na yi." Murmushinta ya ƙara faɗi yayin da murnarta ta bayyana a fili ta ce, "Masha Allah kai na ji daɗi wallahi. Allah ya sa albarka babana, Allah ya tsare hanya." Duka suka amsa da amin. Khalifa ya zare makullin motar daga hannun Baba suka fita shi da Auta suka buɗe motar suna kallo. Ko da Abba ya dawo ma murna ya yi ya nuna jin daɗin shi sosai. Ya dai yi ƙorafin da ya gaya masa zai sayi mota da ya cika masa ya sayi ta zamani wacce ta dace da shi. Dariya kawai ya yi ya ce, "Na gode Abba, Allah ya ƙara arziki."
In zan canza ai sai a cika min. Ya ce to Allah ya nuna mana, Allah ya sa albarka. Gaba ɗaya hankalin Zulaiha ya ƙara tashi musamman da ta gan shi da motar nan. Ta rasa ma ta yadda za a yi ta gaya wa Ummu kayan sun lalace balle ta samo musu mafita. Haka ta haƙura take ta ɗan shishshigi. Ranar Lahadi da safe ya samu Momi a ɗaki yana riƙe da makullin motar shi ya ce, Momi in an jima zan bi jirgin ƙarfe 12 na koma sai an kwana biyu kuma. Ta ce to babana Allah ya kiyaye hanya Allah ya ba da sa'a. Amin Momi, ya miƙa mata makullin motar shi ya ce Momi a nan zan bar motar in za ki anguwa Salim ya kai ki, ki ajiye makullin a wajenki. Ta ce to Baba kai kuma fa? A motar wa za ka dinga zuwa aikin? Ga tahowa daga Abuja zuwa Kano. Momi ai ina da lifan a Abujan duk shi muke hawa tunda ba wani yawo muke ba kuma unguwarmu kusa ne da ofis. Ta ce to zuwa Kanon fa? Ai duk rintsi a motarka ya fi daɗi, ka ga in dai don ni ce sai na yi wata ma ban fita ba. Kuma babanka yana sawa a kai ni. Ba komai Momi, a nan ɗin dai zan bar ta, ko Ahmad ma in ya zo ya samu ta zaga gari. Kuma fa yanzu yawanci a jirgi nake dawowa. To mun gode Baba Allah ya yi maka albarka Allah ya kawo mata ta gari. Ya yi ‘yar dariya ya amsa amin bari na je wajen Abba kafin ya fita. Ya yi mata sallama ya fice. Ta tashi ta adana makullin motar tana mamakin sauƙin kai irin na Baba da yadda yake ƙaunar su gaba ɗaya. Sauda ce da kwana, don haka a falonta ya samu Abba yana zaune yana kallon tashar BBC. Su Nawwara suna wasanninsu yayin da Sauda take zaune a dining table tana cin abinci. Bayan ya gaishe da Abban ita ma ya gaishe ta ya samu guri a ƙasa kusa da Abban ya zauna. Abba in an jima zan bi jirgin ƙarfe 12 na koma insha Allah. Ya ce to motar fa ai na zata da ita za ka tafi. A'a Abba, na ba wa Momi makullin motar idan za ta anguwa Salim ko Ahmad su kai ta, tunda in na tafi da ita ma babu abin da zan yi da ita. Ya ce to shi kenan Allah ya ƙara arziki Baba Allah ya taimaka. Amin na gode Abba. Ya kamo hannun Nawwara da Ummi suka fito, sai da ya ba wa Auta kuɗi ya siyo musu biskit sannan ya mayar da su. Da yake 12n da ɗan saura sai ya yi zamansa a falon Momi yana kallon TV. Baba yana fita ta taso ta dawo kusa da Abban ta ce, dama ba motar shi ba ce ta Momi ce? Ya ce ta Momi kuma haka kika ji ya ce? To tashi ce ya siya da kuɗin shi, ba ya buƙatar mota a inda yake shi ya sa ya ba ta makullin ya ce in za a kai ta anguwa ta ba wa Salim ya kai ta. Ta ɓata fuska ta zumburo baki ta ce, kun dai siya mata mota ina ta famar yi maka magiya ka siya min motar ko ƙarama ce ka ƙi yanzu kuma ku ɓullo ta nan. Mamaki yake kallon ta ya ce, ta ina muka ɓullo, ke wai me yake damun ki ne? Nan da nan ta sa mishi kuka tana faɗin haka ya siyo zoben gwal ya ba ta na gani da idona an ce min ba haka ba ne. Yanzu kuma muna zaune mu biyu matanka ka zagaya ka sa ya ba ta mota ni kuma ina nan. Wannan ai rashin adalci ne. Ni ma ai mutum ce, in ba za ka ba ni motar ba don me za ka ba ta? Ai ba fi na ta yi ba, don an gani yarana ƙanana ne sai a dinga raina min wayo ana min rashin adalci. A fusace ya ba ta amsa, wai ba a gabanki ya yi magana ba ne? Shi da motarsa ki ce ba zai bai wa uwarsa ba? To da kin sani kin tsayar da shi ki ce ya ba ki taki motar tunda shi kike aure. Tashi ya zai bar mata falon ta miƙe tsaye da sauri ta riƙe rigarsa tana faɗin, wallahi ba zan yadda ba, ita kenan in za ta fita sai dai kawai ta ɗauko makulli ta bayar a kai ta amma ni sai na yi 'yar murya. Kuma ita ina ma take zuwa ni da nake zuwa makaranta kullum a bar ni da bin titi. Gaskiya ni ma sai dai ka bani motar ko ba zan tuƙa ba in zan fita sai ka turo direba na san dai mota tawa ce. Da ƙyar ya fincike rigarsa daga hannunta ya tunkuɗa ta kan kujerar ya shige ɗaki. Ta bi bayan shi ta je ta ci gaba da tsiwa tana yi tana kuka tana nuna ba a yi mata adalci a gidan ba. Ya aiki Madu da motar da ya saba fita, don haka ya ɗauko makullin wata motar ya nufo ƙofa ta sha gabansa ta tare shi tana faɗin, in dai adalci za a yi ni ma sai a ware mota ɗaya a gidan nan a bani makullinta na san tawa ce in za ni anguwa. Sai na bayar a kai ni ko ma na ɗauki direba na. Hannu ya sa ya ture ta gefe har sai da ta faɗa kan gadon yana faɗin, ba ki da hankali, ya fice ya bar ta a nan. Yana fitowa ya nufi inda ake ajiye motoci ya shiga motar da zai fita da ita ya zauna ya kifa kanshi da sitiyari. Gaba ɗaya ya rasa ma yadda zai yi, wannan fitina ta Sauda ta yi masa yawa. Domin shi ba haka ya saba ba, kullum ba ta da aiki sai dai kiran ba a yi mata adalci, a inda ba ta ma da haƙƙi.
Har ya zura makulli zai tayar da motar sai ya fito ya nufo wajen Momi. A falon ya same su ita da Baba Ƙarami da Ahmad, wanda shi ma ranar Asabar ya zo daga Kaduna. Bayan sun amsa sallamar shi ya zauna a kusa da Momi ya ce, "To masu saurare, bari.